Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labari da dumi sa wanda jaridar Hausa Web suka wallafa a shafinsa na Facebook, inda suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar garin Mafa na buƙatar addu'a yanzu haka. A cikin daren nan na yau, 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai harin sumami a cikin jihar ta Borno, a garin gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum. Jami'an tsaron Najeriya na can na fafatawa da su don ganin cewa sun daƙile wannan hari da ƙungiyar Boko Haram suke kaiwa a wannan gari. Haka zalika mutanen gari suke guduwa zuwa daji domin tseratar da rayukansu. Babu shakka ba wannan shine karo na farko wanda ƙungiyar Boko Haram suke kai harin sumami a wannan jihar ta Borno, inda ƙoƙarin sojojin Najeriya suke ƙoƙari akan wannan al'amari da yake faruwa. Haka zalika idan ma ba a yi a wannan gari ba, to a gobe kuma zaka ji wannan gari ya ɗauka da wannan rikici da yake faruwa da shi na 'yan Boko Haram. Ƙungiyar sojojin Najeriya suna ƙoƙarin su iya ganin bakin ƙoƙarin su domin su ga cewa sun daƙile wannan fitina da take faruwa a jihar Borno. Gwamnan jihar Borno ya ƙara jinjina wa sojojin Najeriya dangane da ƙoƙarin da suke yi a jihar Borno don ganin cewa sun kau da wa'annan mutane 'yan ta'adda. Abinda babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya fa wannan masifa ruwan sanyi, su kuma wanda abin da ya fara a tattare da su, Ubangiji Allah ba su haƙurin jurewa. To masu kallon sauraron, kada kuma tare kuna tare da shirin MDTV Hausa da muke kawo muku labarai da kuma masana'antar Kano da ma abin da ya shafi harkar duniya gaba ɗaya. MDTV Hausa ta ku ce.